Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Fadar Sha'irai, wanda muke kawo muku a tagwayen tashoshinmu na Babullahi TV da Zinatuddin TV. Shiri na musamman da aka samar da shi domin tattaunawa da sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki da wajen wannan birni namu na Kano mai albarka. A wannan sati mun samu bakuncin ɗaya daga cikin sha'irai wanda suke gabatar da yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallam a wannan fada tamu, wanda za mu koma gare shi domin ku ji wa muke tare da shi. Sai dai muna maka barka da zuwa.
Na'am, barka dai.
Da fatan an zo lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
A masu kallo da sauraro za su so su san suna da tarihi ko da a taƙaice.
Na'am. To, Rahmanir Rahim, sallallahu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Sunana Saddiqu Musa Suleiman. Wanda aka fi sani da Saddiqu ɗan gatan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sunana.
Na'am, Malam Saddiqu, wannan harka ta yaban shugaba,
Sallallahu alaihi wasallam.
Dama an gaje ta ne a cikinta aka taso ko kuma daga baya ka tsince ta?
Na'am, gaskiya dai daga baya aka tsince ta. Inda in an ce gado za a iya cewa kamar ko a gida na ga ana yi. To daga baya dai aka tsince ta, da dai zan iya cewa tun daga ƙananun shekaru zan iya cewa mahaifiyata ta kasance mai son yabon Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To tun daga wannan tushen tana kunnawa muna ji har muna haddacewa. To tun daga nan abin ya samo asali gaskiya.
Na'am.
Har kuma da aka girma kuma aka yi hankali har aka iya jin cewa ma za a iya yi ma da kai. Wannan shi.
Menene ya fi baka sha'awa ko ya ja hankalinka wajen ganin ka tsunduma ka'in da na'in a cikin ita wannan harka ta yabo?
To gaskiya abin da ya ja hankalina, na ji ina so na zama ni ma mai yabon Annabi saboda irin yadda masu yabon Annabi suke yabon Annabi. Soyayya ta Manzon Allah, za ka ga cewa tun muna lokacin ƙananu kamar yadda na faɗa ma, mukan ji yabon Annabi. Idan muna ji tun a wannan shekaru abin yana ratsa zuciya. Har takan iya kai ma wataran mutum ya iya zub da hawaye saboda wannan abun.
Na'am.
To shi ko abu na gaskiya kawai kana jin sa ma ka san gaskiya ne. To da irin yadda aka yi shauƙi aka yi shauƙanta cikin lamarin da kuma irin yadda tun a baya ake haɗa maulidai a unguwanmu, samarin unguwanmu da yayyenmu suke haɗa.
Ƙwarai kuwa.
Zan ga sha'iran Annabi sun zo ana yabon Annabi, ana shauƙin Annabi. To wannan abun ya ja hankali sosai, sosai, sosai da sosai.
Na'am. Ƙasidunka, kai kake rubuta ƙasida ko kuma a'a ana rubuta maka dai ka rera?
Na'am. To gaskiya dai ƙasiduna ni nake rubuta da kaina kuma ni nake rera su da kaina. Wasu ma nakan iya rubutawa na bayar wasu su Su rera tabbas.
Su rera. Kamar shekara nawa zuwa yanzu daga lokacin da ka fara rubuta ƙasida?
Eh to za a iya cewa, zan iya cewa za a iya yin shekara 10. Ƙasidu dai wanda za a ce an buga su, zan iya cewa shekaru 10 baya.
Insha Allah. Idan na ɗauka cewa daga fara zuwa studio a buga shine an samu kamar shekara 10?
Na'am. Eh, za a iya samun
To amma to a shekarar da ka fara rubuta, ka san wasu ƙila za su ce sai sun kai sai da suka yi shekaru suna rubuta ma kafin suka shiga studio.
kafin Na'am, eh.
Shekarar da ka fara rubuta, shekarar ka fara bugawa kenan?
A'a gaskiya.
Eh, ai dama abin da nake so in gane kamar shekarun da aka fara rubutawa ma tukunna kafin a zo studio din ma.
Kafin yau, na'am.
An samu kamar shekaru ko kuma kamar ana da shekaru nawa, kiyasin shekaru nawa na ƙuruciya sanda aka fara?
Gaskiya dai wannan da ɗan dama dai ba zan iya riƙewa ba dai, amma na san na riƙe cewa tun muna makarantar sakandare ne a lokacin.
To kaga
Lokacin kuwa ina ji tun muna jiniyo ne ma. Tun muna jiniyo kafin ma mu shiga senior.
a to lallai kaga ana magana shekara wajen 20 da wani abu kenan.
Yauwa wannan lokacin nakan iya rubuta ƙasida kawai dai in ajiye har ma ta ɓata. Na dai rubuta ta tun ina yi amma ya zama ban san ma inda take ba.
Yawwa, eh.
To amma fara buga ƙasida sai bayan na yi kandi ma.
Gaskiya ne. A studio. Na'am.
Eh, bayan na yi kandi daga baya to sai ya zama na cewa an fara aka buga.
Eh. Kaga an samu za a samu tazarar shekaru daga wajen 3 zuwa 5.
Tsakanin fara rubutawa da Studio a bugawa.
Za a samu 5. Gaskiya ne, za a samu 5.
Za ka iya tuna wacce kasida ce wanda suna cikin kasidun, ko dai ta farkon ko kuma wanda suna cikin na farko waɗanda su ka fara rubutawa? Za ka iya tuna wata? Ko da irin na farko farkon nan?
To akwai wata kasida ta faɗo min yanzun nan.
Yawwa.
Dan kan kai tambayan ma na manta su gaba ɗaya.
Ya Allah.
Akwai, na ji kasida ce ta Hausa, irin ta fim ɗin Hausa irin.
Ka Wannan, eh.
Eh, ita na juya.
Ka juya ta zama
sai zamana ta zama yaban Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, akwai ta kasida ta wacce aka yi. Reruwa zan yi?
Eh, rera mun, ai rera mun zaka yi inji shi ne abin da ke so da
Yauwa, akwai wata kasida da aka yi wanda wataƙila ina fara yin ta zaka kawo ta.
To bismillah, kawo ta.
Wacce nake cewa manzo ɗan Amina, sannu sannu mai Hassan da Husaini, nisan ka nake yi shugaba, gani gare ka mai Makka. To wannan ita ce kasidar da na tuno ta a lokacin ni da ƙanina muna zaune a jiniyo a makaranta nake rubuta. Bayan na gama ma nake ce mai gaji kasidar da na a lokacin ana yayin waƙar ne a Hausa.
A sannan.
Eh, a sannan a wannan lokacin ana yayin waƙar, ana yin ta, kawai sai na mai da ita yaban Ta zama yaban Annabi.
Ta zama yaban Annabi. To amma baituka fa ba ka iya tuna baituka ba?
Gaskiya baituka za su yi wuya gaskiya.
To wanda aka fara zuwa studio aka buga fa, ai ita ne wadda wahala ce an manta ta, tunda ita har an buga ta.
Gaskiya ita an buga ta dan Akwai ta ma har yanzu a waya.
Akwai record ɗinta.
Eh, ita
Wacce ce wadda ita kuma aka fara bugawa studio din?
Ita ce.
Kai mun koda baiti 3 zuwa 10 a cikin ta.
Kai Ita ma dai baitukan bai fi baiti 3 ba dai iya riƙewa.
Yawwa, to.
Da ka san ƙasidar farko yawanci ba za ga ba a fi in ka ɗan tasa ɗin kuma abin ya yi nisa ba ma ka fiye yin ta ba ko a gun maulidi.
Eh, saboda ana ganin cewa akwai wasu canje-canje wanda a lokacin da aka yi ta dai to kawai dai gashi Ne an dai kawai.
Farko ne. Yawwa, kuma da yanayin murya. To duk wannan zai sa ka ɗan yi nisa da ita ba ka yawan yin ta.
Akwai wannan, gaskiya ne.
Yawwa, to ita ce ƙasidar da na yi ta shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya cewa ɗan gatan Allah ma'aiki na manzan Allah, burina shine ganinka ya Annabi. Ita ce wannan.
A wannan salo yayi.
Nake cewa Baiti na farko nake cewa duk bege bana mantawa, sai na saka abin bautawa ya Annabi, dafa mini kar na yi gazawa Annabi, yau zan yabo mai kyawun tsayuwa shine Annabi, ɗan gatan Allah ma'aiki na manzan Allah, burina shine ganinka ya Annabi. To wannan ita ce.
Gaskiya ne, wannan kasida ta yi sosai ƙwarai da gaske.
Ita ce ta farko da na fara shiga studio gaskiya.
Duba da cewa ilimai suna daga cikin abubuwan da ya kamata duk wanda zai yi ban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama cewa ya lizamci karatu.
Na'am.
A background, ko da ban tambaye ka ko in ce a cikin tarihi, ba ka kawo min irin gwagwarmayar da aka sha cikin karatun addini da sauransu ba.
Eh, gaskiya Da ike ma dai ban yi tarihin ba gaskiya.
Eh, yauwa, ce to a taƙaice da ina da ina aka yi karatu, wa irin makarantu aka yi su na addini din wanda su aka wannan da su.
Gaskiya ne. To gaskiya da farko dai tun kan mu shiga harkar yabo dama muna zuwa makaranta.
Gaskiya ne wannan, ai gado ne kowane ɗan musulmi.
Akwai makarantu, akwai makarantu da muka taso mahaifinmu suka samu na Islamiyu. Wata makaranta ana ce mata Aliyya, ita ce makaranta ta ta farko wacce a lokacin muna zuwa tare da ni da yayyena da ƙannena. To daga baya kuma sai aka canza mana makaranta, aka samu a wata makaranta da ake ce mata Tafizul Qur'an. A nan take Gadon Ƙaya, unguwar Dukawiya. To an dai fi saninta da Tsami Gaye makaranta, ana ce mata Tsami Gaye, amma asalin sunanta Tafizul Qur'an ake ce mata.
Sunanta.
Ita ce makarantar da aka sa ni daga baya da ni da ƙanina da ɗaya ƙanin nawa, mu uku ne. Matan gidanmu duk ba a sa su a wannan ba saboda tana da nisa. Mu ma daga baya aka saya mana kekuna, tun ana kai mu Aka zo aka saya mana kekuna muke zuwa. To wannan makarantar ita ce makarantar da na yi shekara wajen 10 ina zuwanta. Ita ce makarantar da a nan na yi sauka Alƙur'ani. To bayan nan kuma, bayan a san da na yi sauka Alƙur'anin, a wannan shekarar muka yi kandi. To bayan mun yi sauka Alƙur'ani kuma aka dawo makarantu dai haka na soro, wanda za ka samu malami a unguwa haka, za ka ɗan je kana yin karatu a wajensa. To malamai dai kala kala, ka buɗe littafi wanda ko da Yauwa, ko da a makaranta ka ɗan yi shi ka manta, ya ka zo.
Kaɗan buɗe littafi ya biya ka biya ya fassara maka. To shi advantage ɗin wannan daban.
Na'am, to duk dai wannan akwai malamai da yawa wanda zan iya cewa ko da ban faɗi suna ba.
A'a, faɗi sunansu, in dai malamai ne a faɗi sunansu.
Malamai. To akwai wani malami na, Malam Misbahu. Malam Misbahu, wanda shi wannan, ko in ce kafin sama akwai wani, akwai Malam Habu, Malam Abubakar Dalilul Khairati, shi malami na ne ma a harkar lamarin Annabi. Wanda shi su na gani ma suna lamarin Annabi, har na shiga cikinsu suka ƙarfafe ni.
Ya zama abin yana
Yauwa, suka ƙarfafe ni har na ma ji cewa zan dinga yaban Annabi. To a wannan lokacin yakan sa mana littattafai mukan yi da sauransu dai, irin su akwai wani Malam Bahani, shi ma bana manta ne karatu a wajen shi. Haka dai malamai dai. Sannan shi ma Musbahu da na fara faɗa, to shi bayan su ne ya zo. Daga shi kuma shi dama muna ta karatu, don har yanzu ma shi muna karatu da shi. To akwai kuma Malam Lirwanu, wanda shi kuma mahaifin malamin mahaifina ne ma shi. Malamin mahaifina ne, wanda shi mahaifina ne ma ya nuna min dinga zuwa wajensa.
A
Dinga zuwa wajensa muna karatu, shi ma har yanzu muna karatu.
Ana karatu.
Haka dai malaman wasu ma dai zan iya cewa na ɗan akwai Malam Hamza, Sharif Hamza, wanda shi sharifi ne ma sosai, saboda shi ma a cikin sha'anin Manzo Allah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana yin ƙasidun Annabi, yakan yi irin kirari haka shi ma kan je studio ya buga. To shi ma na yi karatu a wajensa.
A to ai kaga
Sannan kuma akwai wanda shi yanzu shine ma shehi na ma zan ce gaba ɗaya. Malam Mudassir Alwuddadi. Za ka iya sanin shi.
A Malam Mudassir ai fara sani.
To yanzu shine malami na kuma shine shehi na.
Alhamdulillah.
Wanda muke ce masa malam na Annabi.
Gaskiya ne.
Malam na Annabi.
Gaskiya ne. Ai anan muka san shi mu ma.
Yawa, to wanda shi yau ma mun yi karatu a gabansa.
Alhamdulillah, ko gobe gurin taro ai muna tare da Malam Mudassir.
Na'am, tabbas, karatun maulidin samina ba.
Kwarai kuwa ce, ƙwarai kuwa ce, ko gobe muna tare da
Yawa, to shi har yanzu shi ma muna karatu a wajensa. To aka dai malaman dai, ko da dai na manta wasu, wa'annan dai su ne kusan wa'anda.
To ai kaga irin waɗannan, ai duk wanda ya bada wata gudunmawa a cikin sha'anin Annabi, ai ba ɓoye sunansa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne haka.
Ai mu nan ai malaman ai so muke ma a san su.
Gaskiya ne.
A san cewa malami kaza ya ba wa sha'iri gudunmawa wajen rubuta yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallam, wajen karantar da wannan sha'iri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ai da wannan za a gane cewa eh lalle sha'iri ba da kai yake abin da yake yi ba. Gaskiya ne. Musamman a irin wannan tsari na karatun soro. Idan aka lazamci wani abu na rubutu, kamar shi wannan harka ta yabo, da kasida yawanci rubuta ta ake yi. Akan je gaban malamai su duba irin abin da aka rubuta. Daga cikin waɗannan malamai, wanne ne wanda ake zuwa gaban su su duba kasida idan an rubuta?
Na'am. To a cikinsu gaskiya zan iya cewa Malam Musbahu. Malam Musbahu shi na je gabansa ya duban ƙasidu sosai da yawa. Ya duban, ko in ce kafin shi akwai Malam Habu da na fara faɗa. Shi dama duk waɗannan ƙasidun ma da na faɗo ma na farko, Malam Habu ya dudduba su, na je gunsa kan a buga ya duba ya gani an buga. To shi ma Musbahu shi ma da muka haɗu da shi, shi ma ya dudduban ƙasida. To yanzu kuwa shi Malam Mudassir da nake faɗa, malam na Annabi kenan. To shi kuma yanzu idan aka yi akan sai an buga, sai a tura mishi ya ji. Wani lokacin yakan ji akwai gunda in ya ji kuskure zai faɗa, to za a canja wannan aikin ma gaba ɗaya. To wannan shi ne.
Maimakon kuma to ai maimakon ba a yi gyaran kafin a je ma a buga ba.
Eh, gaskiya.
Tunda kamar zai fi zama mai sauƙi.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya
A je a zube ta a karanta kafin kafin ma a je ya zama an je an buga kuma maimakon sai an ƙara koma an yi wani sabon aiki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh, ana duba ta ma'ana Shi malam.
Eh, amma shi da akwai masu dubawa kafin a je a buga.
Akwai masu duba, yauwa, kan a buga.
Yawa, amma shi Malam Mudassir daga baya shi kuma bayan an buga za a kawo masa shi kuma ya saurara.
Eh. Za a kawo masa zai saurara.
Ya to yayi ce yawwa to yayi.
Yauwa. Akan je sai an duba ɗin tukun.
Eh, ya ce yawwa to yayi.
Sai a zo kuma daga baya zai gani, zai ji, ya gani, ya ji duk abin da zai ji, inda gyara kuma sannan kuma sai a wannan.
Gaskiya ne.
To amma akan je a
A eh, to wannan yayi.
a bugo ɗin. Har yanzu akan zuwa.
A zuwa yanzu an buga ƙasida ta kai kamar ɗari nawa?
Akan Na'am. Ka ban dariya. Ƙasida 100 ai tana da yawa.
Eh, to ai dan ban ce dubu nawa ba.
Eh to gaskiya ina ai ɗarin ma ba su kai ba.
An buga kamar guda nawa?
Gaskiya dai ƙasiduna waɗanda na buga a ƙiyasin da nake ba za su wuce 30 ba.
Na'am. A to ai an buga da yawa.
Waɗanda na buga ƙiyasin da nake ban sani ba ko sun haura, amma dai ba za su wuce 30 ba.
Sai an buga da yawa. A to ai an buga da yawa.
Da kuma ba a buga ba su kuma suna nan dai ba za ma a iya ƙirga su ba.
Za a cikin 30 ɗin nan kowace baiti wajen nawa nawa gare ta kowace?
Gaskiya ƙasiduna yawanci yadda nake, ka san ana cewa inna Allaha yuhibbul witra ko? Inna Allah wutiri ne kuma yana son wutiri, Abu wutiri ma'ana an ce wutiri da abin da ya zama na ƙwal Yauwa, a jerin ƙirga idan ka ƙirga abu kaga uku akan sa shi a jerin wutiri, biyar, bakwai haka.
Wutiri ne. Yana son wutiri. Kwal guda ɗaya. Tana wutiri. Wutiri ce.
To idan zan yi ƙasida wannan tsarin nake ɗauka.
Na'am.
Yawanci nakan yi ƙasida baiti 19. Akwai ƙasiduna da yawa baitinsu 19.
Na'am.
Ko kuma baiti 21.
Da ɗaya.
Ko kuma 25. To haka dai wayannan adadin sun fi a ƙasiduna.
A to kaga wannan ya tabbatar min kayi karatu a makarantun soro.
Sun fi.
Saboda ai waɗannan wasu ɓoyayyun abubuwa ne wanda sai idan a soro ɗin ka yi karatu za ka iya sanin irin waɗannan abubuwa, saboda salo ne irin yadda magabata suke yabo a da.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ana fito da irin waɗannan abubuwan, misali daga cikin irin waɗannan salo idan ka ɗauka akwai littattafai da yawa waɗanda idan ka ɗauke su na yabon annabi a da za ka samu da harafin na alfin suke farawa.
Na'am. Na'am. Na'am, eh.
Irin yadda mai Alƙur'ani da alfu ya fara.
Na fara. Na'am.
In ka ɗauki Fatiha cewa ita ce farko Alƙur'ani, to alhamdulillah.
Na'am. Alhamdulillah. Na'am.
In ka ɗauki alif lam mim ita ce farko dai alifin ne dai.
Amma dai Alif ɗin ne. Na'am.
To da haka idan ka ɗauka sai ka samu akwai littattafai da yawa irin su Abul Qalbu, diwani da alifin ya fara.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Haka haka da yawa idan ka ɗauka littattafan yabo suna da yawa.
Gaskiya ne.
To duk wannan salo ne wanda a makarantun soro ake samun ire-iren su.
Irin su Ujibil Madinati. Kaga Sallu kai, eh.
Wannan sallu ba? Sallu.
Ujibil Madinati.
To haka. Da yawa suna nan da littattafan wannan.
Gaskiya ne.
Ina ga Alburda ma ina ne?
Alhuda Amin tazakkur jira ne.
In tuno. Ce Alburda ma haka take.
Ita ma haka take.
To suna da yawa.
Ita ma 20 ka duba wataƙila ita ma.
To ce To a 20 na ita kalila ita kafin ne.
Kalilai, na'am,
Amma masu alifin din suna da yawa.
Na'am.
To wancan sirrin irin Alƙur'ani shi suka ɗauka suke fara.
Gaskiya ne. Kaga wannan karatun ma ni sai yau na san shi.
Suna da yawa.
Sai yau na san shi gaskiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah, idan muka kalli zamanin da muke ciki, bayan rera kasida a studio akan yi bidiyo saboda a dai tafi da harkar yaban kowane a ta kowane.
Na'am. Zamanance. Na'am.
Ina magana bidiyo, musamman bidiyo album.
Gaskiya ban taɓa bidiyo album ba.
To amma akwai sha'awar yin haka?
Ai akwai sha'awar yi. Har yanzu dai Allah ne bai kawo lokacin ba. Akwai waɗanda da yawa sun mun magana kamata kai bidiyo album. Akwai wanda ma ya ce min in zo shi ko fucikata babu zai mun kaza haka dai. To yawanci sai ka ga ko lokacin ne bai samu ba a lokacin sai abin ya shashance ko haka dai. Ka san abu lokacinsa bai ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Lokacin yayi ko ba ka so.
Sai a yi.
Kamar shi wannan program ɗin ne. An shasha a ce min in zo program.
Allah shiga program.
Amma abin kamar za a yi, kamar za a yi sai abin ya zama ba. Wannan dai shine program ɗina na farko in dai a bidiyo ne.
Da sunan yawa ce da sunan harkar sha'irci.
Yauwa, eh.
Eh, musamman a bidiyo, amma an taɓa yin kamar na audio kamar a gidan da rediyo haka?
A gidan rediyo ban taɓa yi ba, sai dai irin haka na wasu abu haka za ga ana yi shi na sha'irai. Haka.
Haka dai irin wa'annan.
A lallai har na gidajen rediyo din ya kamata.
Amma dai gaskiya duk
Gashi a tashin farko an ganka a wanda na bidiyo ne, wanda yawanci shi ya fi wahala shiga ma.
Shi ya fi, ai gaskiya ne.
Shi ya fi wahala shiga ma akan na gidajen rediyo, tun daga shi nan kullum ana hira da da sha'irai.
Bidiyo album kuma gaskiya ban taɓa yin sa ba. Dai majalisi dai in an yi, a ɗauki bidiyo na haka irin wannan.
To gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai dai
Za ka samu da yawa duk abin da mutum yake yi, musamman a harkar sha'ircin, za ka samu mutum yana da madubi wanda wannan wanda ake kira madubin shi mutum yake kwaikwayo a harkar yabo, yana ganin kai gaskiya ina jin daɗin yadda wane ke gudanar da harkokinsa, ko zan rinka kwaikwayon irin yadda wane yake harkar ta yabo, ya harka a sha'irai.
sha'irai kenan.
Misali tun na da wane ne wanda yake matsayin madubinka a cikin sha'irai?
To gaskiya kai tsaye zan ce Fadar Begen Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fadar Bege shine sha'irin da ni ba sha'irin da har yanzu na nutsu da shi irinsa.
Madalla da wannan madubi kuwa.
Saboda ƙasidunsa sun taimaka min sosai a wannan harkar. Jin ƙasidunsa da irin abubuwan da yake da gaske. To gaskiya ni shi ne ma zan iya cewa shi ne madubi na a sha'irai. To dai a ce bayansa wani, to ko dai da ban faɗi wani ba dai, shi ɗin ne dai. Shi ɗin ne dai, to amma dai shi ne dai zan ce na farko gaskiya. A sha'irai dai gaskiya.
To alhamdulillah, Malam Sadiku, za mu barka kaɗan sha ruwa kaɗan. Za mu je mu kalli ƙasida da ka gabatar mana. Insha Allah kuma sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na'am, to Allah ya saka.
Masu kallo da sauraron mu, mu je mu kalli wannan ƙasida.
Bisa ke ce Amina Ummu Rasulallah.
Ke ce Amina Ummi Rasulallah.
Ya mai bani ina gode ma, almu'udi ka daɗan ilhama, dai ta yabo na ko a kiyama. Zan yabo mai babban suna Amina Ummu Rasulallah.
Ke ce Amina Ummi Rasulallah.
Kai tsira ka haɗa da aminci ga mafi girma da karamci, sa'a hali alaƙara kusanci har da sahabbai, ya Allah sun yi hidima ga Rasulallah. Da auliya uci ƙwallamarinmu, Attijani ajamu a kai mu, da kaulayi gausi barhamu. Na kula mai kyamar gausi ya jahilci Rasulallah.
Ke ce Amina Ummi Rasulallah.
Kai ku tsaya na zube a gabanta, mai ladabi ta daɗan sha'aninta, ni da gajinta na kamu da sonta. Zare nake zance ku gane Faɗima bintu Rasulallah. Kan na shige bari na yi masa cappa, mai darajar da ta girma a tofa, kai jama'a ku taya ni mu tafa. Wanda nake zance shine abban Annabi Abdullah.
Ke ce Amina Ummi Rasulallah.
Ya Abdullah muna ƙaunar ka, dan Allah ka haɗa mu da ɗanka, je ka gaban mu muna bayan ka. Inda ka ja mu muje, kai ne ɗanka ya zarce Khalilullah. Kai ku bugan tambari na yabe ta, in yi ziga na kirare isarta, ɗan tasilarsa aka yi halitta. To ita ya take ne malam ba a Musa balle shela.
Ke ce Amina Ummi Rasulallah.
Amina suna ne aka bata, wa ya sano ta bare ya fahimta, sai da ta zo rahama ta wadata. Ɗanta ya saba wutar Allah shi ya kashe a ada'ullah.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa, da fatan kun nishaɗantu da wannan kasida. Sai dai Malam Sadiku, a lokacin da ka Taso ka fara ita wannan harka ta yabo,
Na'am.
wata gudunmawa aka samu musamman daga gida
Na'am.
wajen ƙarfafa gwiwa akan ita wannan harka da ka shiga?
To gaskiya ne. To alhamdulillahi, a gida sai dai mu ce sai dai godiya.
Alhamdulillah.
Ɓangaren ƙarfafa gwiwa da gudunmawa sai dai a ce sai dai godiya, saboda kamar yadda na faɗa ma ɗazu cewa mahaifiyata ta bani gudunmawa sosai ɓangaren sha'awar yabon Manzon Allah.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To a sanda ma na ji cewa a wannan lokacin da ina ɗan ƙarami tana wannan kunnan ƙasidu ina ji, tun ina wannan lokacin har nakan iya kuka. To wannan lokaci ne wanda me ban fara ƙasida tawa ba. Amma sanda na ji cewa zan fara, da na faɗa mata ta ji daɗi, ta ce za ka iya fara ƙasida. Na ce to. Ta same ni ta haɗa ni da mahaifina, wane zai fara ƙasida. Shi ma da ya ji ya ce to masha Allah, da amma dai a kula sosai, a dinga ƙoƙari ana dubawa kamar yadda na faɗa ma.
Wanda muka yi.
Yauwa, to wannan shi ne. Sannan gudunmawa ta gaba a gidan, mahaifiyata takan iya ɗaukar kuɗi ta bani ma don na je na gabatar da buga ƙasida.
Buga ƙasidar.
Eh.
Na'am.
Sannan a yayyena mata su ma akwai waɗanda sukan iya ɗauki kuɗi su bani in buga ƙasida. Sannan idan na tashi zan maulidi, kafi gidanmu kowa ƙoƙari yake, akwai wani irin gudunmawarsa da zai bayar.
Na'am.
Wani ta kuɗi, wani ta abin da za a yi maulidi, tun daga kan babban wanmu har zuwa ƙanina, ƙannena haka. Duk wanda yake da wani dama zai ɗauka, in kuɗi ne, in wani abu ne.
Ya bayar.
Mahaifina zai sa a yi abinci da duk wani abu.
Na'am.
Wasu ma a ciki su yi ankon da zamuyi na maulidin. To a ɓangaren gida dai gaskiya sai dai godiya. Iya gudunmawa ana bani sosai.
Gaskiya.
Eh, ana ƙarfafa gwiwa sosai gaskiya.
Idan aka ɗauki ɓangaren fita majalisi, za ga sha'irai kan fita su je majalisi a misali ɗaurin aure ko suna.
Na'am. Na'am.
Kana gabatar da majalisi irin haka?
Eh, ana yi. Ana yi. Wanda shi ma zan iya cewa ban shirya shirin yin fara majalisi ba. Amma farawar majalisi na ban daɗe da fara bugo ƙasidu ba aka fara sa kira na majalisi, ban shirya ba. Shi ma kamar yadda ka faɗa, kamar biki ne haka na gida. In ya tashi ko suna za a ce wane ka yi majalisi. Sai na zo na yi haka. To har ya zamana wasu ma na waje suna gani abin da ya daga gidan ya fara. 'Yan uwa da dai abokan arziki, idan abu ya tashi suna ko biki ko sauka Alƙur'ani ko dai wata munasaba.
Na'am.
Yauwa, akan iya kira na ce za a yi majalisi.
Gabatar da majalisi.
Eh, nakan zuwa tun daga kan unguwanmu har gurare na nesa. Kai har ƙauyuka ma.
An ce har fita gari ana yi Alhamdulillah.
Eh, har ƙauyuka. Eh, har ƙauyuka gaskiya na je, sai dai majalisi dai wanda zan ce nawa ban taɓa barin garin nan ba. Sai dai ƙauyukan cikin garin.
Na'am.
Ma'ana ban taɓa barin Kano ba.
Cikin garin Kano.
Eh, in ce dai majalisi ne nawa. Sai dai idan majalisi haka na shehinmu kenan, Malam na Annabi.
To.
Irin wannan akan iya Eh, zai buƙaci sha'irai tare da shi.
Akan fita?
Mu kenan.
To da haka sai a yi ayari a tafi.
Eh, to wannan akan iya tafiya a bar ƙasa. Har Nijar mun shiga. Mun je Abuja, mun je Kaduna, mun je Jigawa, yawanci dai duk garuruwan nan haka duk mun je tare da shi.
Alhamdulillah. A to alhamdulillah.
To amma majalisi dai nawa.
Eh, wanda kai aka gayyata ga zaka gabatar da majalisi.
wannan Iya.
To wannan shine wanda ba fita gari Sannan insha Allahu.
Yauwa, eh, ba a fita gari ba gaskiya. Eh, ana zuwa gaskiya.
Za ga akwai sigogin da ake gabatar da majalisi.
Na'am.
Sun kasu kamar wajen uku ko fiye da haka.
Na'am.
Za ka samu wasu suna yi ne tun irin tsari na da, majalisi da bandiri.
Na'am, eh.
Sai mataki na biyu shine a saka kasidar da ka rera a studio ka bi.
Na'am,
Na uku shine a zo da ita fiyanan a inda aka ke majalisin a rinka yi buga ma kana gabatar da majalisin.
A dinga buga Gaskiya ne.
Ta wace irin siga kake gabatar da majalisi?
To gaskiya ta sigar da tafi sauƙi
Ita ce wace?
Shine wanda ka faɗa na tsakiya. Miming wanda za a sa ƙasida kamar yadda na yi haka za a sa jonawa ake.
Wanda za a saka kasidar a Saka abi.
Shi nake shi ake cewa miming, wanda za a ga da yawa sha'irai akwai wanda da hakan suka fara. Su wa'yancan sauran abubuwan yawanci Ana yin majalisi da su ne idan ya zamana cewa an samu dama, musamman ma ita fiyano, sai ka sai kayan majalisi, ka sai me, ka sai me.
Sai kayan.
Yauwa, to irin wannan. Shi kuma dama mandiri kamar yadda ka faɗa yanzu ya zama
An mai da shi made in da.
An mai da shi made in da, mu kuma 'yan zamani. Yauwa, to gaskiya dai miming ɗin ake yi. Na taɓa yi da fiyano. Ba zan ce na taɓa yi, na ji zan iya ƙirga majalisi ko uku ne ko huɗu.
Abin dai nufi yanzu da za in aka zo aka sa piano aka kaɗa maka, za ka yi majalisi da ita.
Na taɓa Zan iya Sosai ma kuwa. Na taɓa yi.
Amma dai kai yanzu baka da haɗin kayan majalisi wanda suka haɗa da kayan sauti da ita wannan piano wanda za a zo a zube a wannan.
Yauwa kuma Yauwa, eh, kuma ana da son cewa nan gaban za a yi haka.
Ai da sannu za a zo ai. Ce ai da sannu za a zo wannan gabar ai.
Yauwa, amma
Dama yawanci akan fara da mamin ɗin ne ai, kafin aka yi ga wannan gaba ɗin.
Gaskiya ne, eh. Gaskiya ne.
To kuma kamar yanzu a ce za a gayyace ka majalisi. Yanzu muna da masu kallo da sauraron mu daga jihohi da maƙotan ƙasashe. Za su nazar wasu za su to za mu gayyace ka majalisi. Kasida da ka gabatar ta yi mana, muna so, ta wace hanya za a gayyace ka majalisi?
To kawai na farko ko dai a kira ni a waya a sanar mun da cewa akwai majalisi, ko kuma a yi tattaki. Sannan kuma kamar yadda na ce ma ban da kayan sauti da nake gabatar da majalisi na, idan za a yi ma majalisi to ko dai ya zamana ka samu kayan sauti ka haɗa, ko kuma ya zamana ka ba da kuɗin da za a je a hayo wannan kayan.
Za a hayo kayan a taho da su.
Yauwa.
Gaskiya ne.
Idan gu nesa ne za ka iya ba da kuɗin mota iya wannan, amma a ce wani kuɗi daban kuma bayan wannan gaskiya ba na karɓa, sai dai idan ka bayar wannan kuma
In an baka bisa kyautatawa Falala za a karɓa, amma in ba a ba da ba kai dai baka nema illa kawai a samar da waɗannan kayan da za a zo a majalisa.
kyautatawa ka ce, eh, zan karɓa. ba Ba na nema. Yauwa, kayan da za a yi majalisi kawai ake buƙata, sai kuɗin transport nake
To yanzu ko da lambar waya guda ɗaya ce ka faɗa wa masu kallo da sauraron mu saboda haka.
Na'am, to lamba ta da aka fi sani wacce nake WhatsApp ita ce 0H1 21 06 01 89. Wannan ita ce 0H1.
Maimaita ta. 081.
Na'am, 081.
A bai faɗi, zan fasara ɗin ne faɗi.
Za ka yi min tafin take. 0H1
081.
21
21.
06
06.
01
01.
89.
89.
Na'am, to wannan ita ce.
To, yanzu kamar wanda suke da buƙatar samun ƙasidinka, idan suka yi magana ta wannan lamba su ma za su yi samu, ko ana yaɗa a social media?
Na'am, eh.
Akwai wasu kafafe da ake saka a social media.
Akwai Audiomack.
Audiomack.
Akan duk ƙasidar da na yi akan ɗora ta a Audiomack.
To da wani suna a Audiomack ɗin?
Sadiq Ɗangata. In dai aka yi searching Sadiq Ɗangata za a gani. Sannan idan ma kamar yadda ka faɗa magana aka yi a WhatsApp ɗin, shi ma akan Za a iya turawa ƙasida kaza kake buƙata, za a iya turo maka ta WhatsApp.
Za a iya tura. Wannan tsari ya yi. Sai dai Malam Sadiku, duk al'amari a rayuwa baya rasa ƙalubale da kuma nasara. Wane ƙalubale aka fuskanta a ita wannan harka tun daga farota?
Gaskiya ne. To alhamdulillah. To ƙalubale dama kamar yadda ka faɗa ƙa'ida ne duk wanda zai riƙe lamarin shugaba, yadda Allah ya faɗa, afasibtum ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ai ba zai yiwu ku ce kun yi imani kuna son annabi kuma a ƙyale ku ba a yi muku imtihani ba, ba zai yiwu. To gaskiya an haɗu da imtihani kala kala, ƙalubale wanda zan iya cewa farko farkon fara lamarin. Kamar yadda na faɗa ma mahaifana farkon fara lamarin wallahi sun yarda da lamarin, sun karɓa. To amma me da al'amarin ka san shi shaiɗan ya fahimci da gaske kake, to sai ya zo Sai ya ɓullo ma ta wani ɓangaren.
Sai ɓullo mata ko ta siga.
Zai zama na sai aka rinƙa samun wasu daga waje sukan kawo ƙorafi a gida su ce waɗannan yaran fa aƙida kaza za su shiga, kaza da kaza. To sai aka fara kunno wuta ta gida. To sai zamana su mahaifan nawa gashi suna son al'amarin.
An fara saka musu shakku.
Yawwa, to sai zamana cewa an fara ƙoƙarin daƙilewa. Ana Ana ta wannan kuma ba wai dan ba a so ba, wannan abun ake tsoro.
Ai shine nace maka da an fara saka musu shakku akan cewa inda kuka nufa za a iya faɗawa wani rami.
Yauwa, eh. Za a iya faɗawa halaka ko wani abu. To su kuma iyaye ba su so ɗansu ya faɗa halaka.
Gaskiya ne.
To an samu imtihani, dan ba wani imtihani da ya kai na gida zafi.
A gaskiya ne. A gaskiya ne, ƙwarai ma kuwa iyaye.
Saboda ko da duk duniya ana ƙin ka, in gida ana son ka za ka ga da sauƙi.
Mai sauƙi ne wannan, musamman ma dai iyayen.
Eh, amma yauwa, musamman iyaye.
Sai musamman ma dai iyayen.
To ya zamana iyayenka ana to wannan imtihanin an same shi wanda ba sai na faɗo me da me ya faru ba.
A wannan haka yake.
Yauwa, to sannan a wajen ma an samu su ma haka 'yan unguwa da yawa wasu, musamman yadda na faɗa ma cewa nakan yi rubuta ƙasida na bayar a buga.
Wannan haka yake. Gaskiya ne.
Akwai waɗanda suke tare da mu kamar ƙannenmu, manyan gobe kenan 'yan yaya.
Na'am.
Sannan da 'yan abokai waɗanda muke tare da su, har da mata ma. Wanda
Wanda ana ba su su rera.
a gidanmu lokacin da na fara yabon Annabi kuma ya zamana na shiga harkar ka'in da na'in, shauƙin ya kama ni sosai. To sai zamana kawai nakan tara ƙannena mata wasu tarihi haka na Annabi a gama sai na ɗan yi ƙasidan nan dai tare da na yi ta farko a amsa haka dai ƙasidun suna yawa ana yi. To wannan abun zai zamana 'yan waje, 'yan unguwa su ma sun fara sha'awa, sukan iya shigowa makarantar nan.
Na'am. Na'am.
To wannan dalilin shigowar haka to sai zamana 'yan waje, 'yan unguwa wasu sai suka fara ganin abun ai za a lalata musu 'ya'ya.
To.
Juza musu wata aƙida haka dai aka rinƙa raba mu da 'ya'ya haka.
To.
Aka zama dai wani abun dai ba daɗi malam. An shiga imtihanin da sai da aka dinga jin wannan sabgan ma kamar a batta.
Allahu. Kamar ma a batta.
Dan akwai wata tambaya da na yi wa abokaina wanda ba na manta a lokacin, waɗanda muke harkar tare da su, sa'annina, da aka yi min wani imtihani na shiga hali, na yi kuka, na yi kuka, na fito na same su na ce wane wai wannan lamarin da muke yi kuwa wai gaskiya ne kuwa?
To.
Saboda abin da ya ban mamaki wai a ce mutane musulmai kuma wai kai kuma ce a kai son Annabi, yabon Annabi.
To. Eh. Eh. Amma kuma suna ƙyamatar abin da kake yi.
Ashe wai yabon Annabi da soyayyar Annabi yakan iya zama baƙo a gun musulmi. To wannan abun ne ya ɗaure min kai sai na yi musu wannan tambayar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da na yi musu wannan tambayar suka yi shiru, suka tabbatar da cewa fa na wahala.
To.
To shi ne a lokacin har suka ɗan fara janye jiki da ni haka dai. To haka dai abubuwan dai suna da yawa.
Suna da yawa.
Ƙalubalen suna da yawa.
Gaskiya ne. Idan
Har yanzu ma akan samu wasu. Har yanzu ƙalubalen ba a rabu da shi ba.
a dama ai ba a rasawa dama kwata-kwata.
Daga an gama wannan sai wannan, an gama wannan sai wannan.
Sai wannan. Idan muka kalli ɗaya ɓangaren ita kuma kishiyar ƙalubalen, nasara kenan.
Na'am, nasara eh.
To kuma wace irin nasara ake ganin an fuskanta?
Eh to gaskiya alhamdulillahi nasarori ana kan samun su.
Yawwa, alhamdulillah.
Eh, musamman ma abin da na faɗa a baya. Ai nasara ce a ce kana lamarin shugaba gidanku
Sai na'am da shi.
sai na'am da wannan abun. Kamar yadda na faɗa a baya an je an kai ƙorafi an samu wannan, to amma daga baya kuma abun sai aka gano duk ba haka ba ne. Ai abun alkhairi ne. Ba na manta mahaifiyata ta tara ma 'yan gidanmu tana faɗa ai abun alkhairi ne, ba abu ne wanda za a dinga gudu ba kaza kaza. To haka dai tun daga wannan lokacin to gidanmu gaskiya duk nasarori akan samu. Mai da na faɗa ma ko shi irin a ɗauki kuɗi a baka ka je ka buga ƙasida ai nasara ce.
A sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
In za ka yi maulidi a zo a duk wani hidima wallahi akan ba da sosai, wani lokacin hidimar akan yi ta fiye ma da yadda na yi tunani. Sannan bayan wannan daga cikin nasarori Allah ya kuma ya dinga haɗa ni da abokanan tafiyar kamar irin su Malam na Annabi. Dan daga cikin nasara da na samu a tafiyar shugaba ina alfahari da haɗuwata da shi.
Eh.
Eh, na haɗu da shi duk wasu abu ya karɓe ni cikin girmamawa kuma da duk wani abu da ake nema akan samu.
Na'am.
Sannan kuma akwai kyaututtuka wanda a lamarin yabon Manzon Allah akwai da yawa in muka je majalisi ko wani maulidi akan samu wasu daga cikin masoya sukan ɗauki kyauta su baka tun daga kan sutura.
Sallallahu alaihi wasallam. Su ba da. Eh.
Akan ɗauka a bawa mutum wani haka dai, abubuwa dai kala kala.
An samu abubuwa da yawa sosai.
Wani abun dai na manta dai, nasarorin dai suna dai da yawa, alhamdulillah.
Suna da yawa. Alhamdulillah, ai dama shi yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam cike yake da nasarori tun a duniya ɗin ma tukunna.
Ana ta samu. Gaskiya ne.
Balantana kuma ka je ka tarar da sakamakon da kake da shi na wanda ya ce in kai masa daidai da baiti ɗaya ya baka aljanna.
Ana ta samu. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da kuma ina ga dubban baitukan da aka rubuta.
Sannan kuma gaskiya ne, gaskiya ne. Sannan kuma nasara da na manta ban faɗa ba, nasarar da nake jin daɗinta zai zamana cewa a dalilina waɗanda suka fara yabon Annabi suna da yawa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. A lallai nasara ce babba.
Ta dalilina waɗanda da ba su fara ba, to amma haɗuwanmu da su sun fara, har yanzu suna kai.
Sai a lallai nasara ce babba. Eh. Gaskiya ne.
Har yanzu kuma duk maulidi in ya zo sukan iya ƙoƙari su zo su rubuta ƙasida na duba musu, su ma su je su buga.
Eh. Na gaskiya ne, an samu nasara babba ma kuwa.
Eh, kaga wannan ma nasara ce babba.
Babba ma kuwa.
To abubuwan dai suna da yawa, Allah ya saka.
Sai dai Malam Sadiku, duk abin da ɗan adam yake yi a rayuwa, to akwai wani target.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'ana wani akwai abin da yake son ya cimma a wannan abu.
Cimma, na'am, eh.
Me kake so ka, me burin fatan ka a harkar yabo ɗin?
Harkar yabo. To gaskiya babban buri na a harkar yabon Manzon Allah gaskiya shine tabbata.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Za ka ga da yawa wasu sukan faro amma ba a tabbata ba.
A aji.
Eh, ina so in tabbata sannan kuma ƙarshe na yayi kyau.
Na'am.
Ma'ana dai abin da nake yi shi shugaba da ake wa ya zamana ya karɓa, kamar yadda yawa wasu bayin Allah daga cikin sha'irai.
Ya zama ya karɓi wannan.
Wannan babban buri na ne. Sannan buri na gaba, ina so harkar yabon Manzon Allah da nake ta gadon mun da arzikin da zan je na rinƙa ziyartarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana Madina kenan.
Gaskiya ne.
Dinga yawan zuwa Madina ziyartar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To haka sannan kuma ita kanta shi kansa majalisin ina so ya zamana cewa abun ya wuce haka, ya bunƙasa.
Ya bunƙasa.
Eh.
A mallaki kayan sautin nan da ake magana yanzu.
Yauwa, yauwa, a mallaka kayan sauti.
Yawwa, a mallaki mota. Har jirgin saman da za a tafi Amerika ya majalisi ko a tafi Madina ya majalisi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Insha Allah za a zo wannan gaba.
Duba da yanzun za ka ga ba kayan sauti, ba abin hawa, abin lokacin za ka jayo kayan sautin ma an karɓa.
Eh.
Abin dai duk ana ɗan yin imtihani a ciki.
A komai zai zo. Eh.
To wannan duk ina so a cimma wannan nasarorin alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Da ikon Allah ko komai zai zo. Eh, insha Allah. A ƙarshe a gurguje saboda lokaci.
Na'am.
Menene saƙonka ga sha'irai da sauran masoyan Annabi baki ɗaya?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. To saƙona ga sha'irai da dukkan masoya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a tsarkake zuciya, a yi lamarin Manzon Allah dan Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Saboda babu al'amari na gaske. Duk wani abu da za a ce wannan abun na gaske ne, to koma bayan lamarin shugaba ne.
Gaskiya ne.
To za ga cewa wasu sukan shigar da wasa al'amarin. Bayan wasa wasu sukan shigar da habaici, wasu sukan shigar da cin zarafi a harkar yabo ta Manzon Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan abun yana min ciwo kuma wallahi kullum da shi nake kwana da shi nake.
Gaskiya ne. Maimakon ya zama cewa yabon ake yi tsaba, sai zama ana shigar da wasu abubuwa da sigar yabon Annabi kuma.
Eh, yauwa, tsaba, ba a shigar da wasu abubuwa. Eh, ya na'am, da sigar yabo a zambanci wannan. Wani ma wanda zaka zambata ɗan uwanka ne sha'iri.
Gaskiya ne.
Wannan abun yana min ciwo.
Maimakon in ma ana in za ka yi yabo a cikin, in za ka yi zambo a cikin sigar yabon Annabi, to ya zama kafirci ake mawa.
Yauwa, ya zamana yauwa, ko wani abu da yake taɓa janabin.
Yawwa. Amma sai ya zama cewa kawai dan saɓani na da wani sai a rinƙa.
Yauwa, to sai zamana a junanmu ɗan saɓanin aƙida ko wani abu, ba na son saɓanin aƙida.
Gaskiya ne.
Ni to ina so sha'irai su dinga kullum abin da malamanmu wallahi suke ɗora mu a kai kenan.
Gaskiya ne.
Kullum abin da suke ɗora mu a kai, kan mu zama masu habaici, masu bambanta aƙida, masu zagin wasu. Kawai mu tsarkake zuciya mu yi lamarin Annabi.
Gaskiya ne.
Kuma kar ka dinga yin yabon Annabi don wani abu. Eh, bana mantawa an taɓa tambayar Fadar Bege, shi ma kama haka aka ce wane shawara zai ba sha'irai akan yabon Annabi, ya ce yake cewa na riƙe wannan abun sosai, na riƙe, yake cewa kar ka jingina yabon Manzon Allah da kake yi da wata buƙata.
Ai kawai. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zamana kai ainihin abin da kake nema kawai Annabi ne, sai dai kuma abin da ya raɓi shugaba.
To amma ya zama ka jingina wata buƙata ko dan a baka wani abu Eh, ko dan kai wani abu ko To wannan ya ce shi yasa kaga shi ma Na'am.
Don ka cimma kaza ne. Gaskiya ne. Sai ya zama bawan bawan. Ba a samu wannan buƙata ba kuma ba a samu sakamako a gurin shugaba ba.
Gaskiya ne. To wannan shi ne, kuma muna fatan Allah ya mana hakan.
Insha Allah.
Eh, Allah ya mana hakan kuma.
Insha Allah.
Allah ya sa.
Masu kallo da sauraron mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan bako namu, sai dai Malam Sadiku ɗan gatan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai dai Malam Sadiku, muna godiya ƙwarai da gaske da karrama mu da aka yi da amsa wannan gayyata ta mu.
Allah ya saka. Alhamdulillah.
Muna fata kuma Allah ya cika muradi ya kuma sa a koma gida lafiya.
Amin saboda Amin saboda Allah.
Sai a yi bankwana da masu kallo da sauraro.
To alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wannan shiri ya zo muku rangar ɗaukan mare da ko ganshi. Sai dai Adam Ambasada shine kyamaraman da ya tsaya mana gaban kyamara ko ga wannan shiri tar kamar da ko ganshi. Malam Alamin Muktar shine ya kula mana da ɓangaren haske. Malam Abba Kabuga shine injiniya da ya kula mana da ɓangaren janareto. Da dukkan masu ba da gudunmawa a wannan shiri da sauran shirye-shiryenmu da muke kawo muku a waɗannan tashoshi namu masu albarka. Ni da na shirya na gabatar, Nasiru Matazu, nake cewa mu kasance lafiya sai wani mako insha Allah.